Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya zan sa tambayan?
Na'am.
Wani ne aka nemi, mun kasa ganewa, bashi aka nema ko investment aka nema.
Na'am.
Abin da ya faru, wasu ne suka sai da fili.
Na'am.
Wanda ya siya sai ya ba da rabin kuɗi.
Na'am.
Bayan wani lokaci sai ya ce ya fasa siyan, a dawo mai da kuɗin shi.
Na'am.
Su kuma wanda suka sai da filin sun riga sun taɓa kuɗin.
Na'am.
To sai suna neman cikon kuɗin da za su mayar masa saboda su karɓa filin. Sun samu mai saya, amma shi cewa ya sai an bashi takardu. Takardu kuma yana hannun wanda ya fara siya ɗin ya fasa. To sai suka samu wani suka ce to ya ba su kuɗi. Idan an biya wanda ya ba da rabin kuɗi, aka karɓa takardu, shi sabon mai saya idan ya ba da kuɗin za su ba shi wani abu na kuɗin da shi ya ba su. So sai ya ba su kuɗin, aka mayar ma wanda ya sayi fili da farko, aka karɓa takardun, aka ba ma sabon mai sayan fili. Bayan ya biya, on their own sai suka ɗauki wani abu suka bashi. Wannan ya halatta ko ba daidai ba?
Shi sabon mai siya shine ya ba da rancen kuɗi?
A'a, wani ne daban, third party ne ya ba da rancen kuɗi, aka mayar ma wanda ya fara siya. Da aka karɓa takardun sai aka ba wa sabon mai siyan. Bayan an biya su, su kuma masu filin sai suka ba da wani abu ma shi wanda ya ba da aron kuɗi, aka mayar ma na farko.
Akan yarjejeniya suka yi da shi?
Na'am?
Sun yi yarjejeniya da shi cewa za su bashi wani abu?
Za su bashi wani, amma ba su faɗi nawa ba ne.
Bai halatta ba. Inda ba yarjejeniya, a babin kyautatawa ne, to babu laifi in ba sharaɗi kuma ba alaman sharaɗin. Amma matukan da sharaɗi, ko ba a faɗi nawa ba ne, ya haramta. Ka ba mu, za mu ɗan baka wani abu idan abin ya tabbata. To, amma bashi ka ba mu, a'a, bai halatta ba. Amma idan da a'a ka ba mu bashi da Allah, wani transaction ne muke da shi, sai suka je suka yi transaction suka sami riba, sai suka dawo suka bashi kuɗinsa a babin kyautatawa, kuma suka ɗauki wani abu. To wannan babu laifi, arraddul hasan kenan. Babu laifi a babin kyautatawa, su da kansu suka ɗauka suka bashi. Ko da yake wasu a babin wara suna ganin ba za a karɓa ba. To amma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyan Bayahudi yana nuna saɓanin haka. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Na Maulana. Wani cikin 'yan uwa ne
Akwai tambaya da aka aiko kan wani yana tsaftace waje, kuma wajen akwai kare, yana wanke bayan gidan karen, yana taɓa jikinsa. To ai shi ruwa, akramakallah, yana tsaftace, ana hukunci da abin da yake da rinjaye ne. Idan ruwan ya taɓa shikenan, sai ka sa ruwa kuma ka wanke wajen, shikenan. Idan har bawalin mutum ma ruwa in ya taɓa, in aka sa ruwa shikenan zai wanke shi inda an san wajen. To balle kuma wannan najasan wai kana wanke waje. Kada ku tsananta, addini ba ya son tanattu. Baka ga wata sahabiya ta zo ta sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce inni imra'atun utilu dhaili wa amshi fil makanil qadir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yutahiruhu ma ba'dahu. Ko ta yi ƙasa yana tsarkake abin da in kika bi ta wuri ƙazantacce, in kika wuce kika bi ta waje mai tsafta, waje mai tsaftan ya tsarkakar da waje ƙazantaccen da kika bi da farko. To addini ba ya son tanattu, ba ya son tsanantawa a cikin irin waɗannan abubuwan. Na'am, akramakallah.
Na'am. Dan uwa ya ce da Allah yana so a tambayar mishi game da wasu abubuwan da ke faruwa tsakanin iyaye da ‘'ya'yansu ko matansu da kuma iyayensu. Ma'ana mafi yawan mutane sukan fifita mas'alan ‘'ya'yansu da matansu akan mas'alan iyaye, ko a wajen abin da ya shafi iyaye ga abin da suke so, ‘ya'yan shi ga abin da suke so, ko matan shi ko matan shi. To shi kuma yana karanta faɗin Allah maɗaukakin sarki, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. To shine ya ce yana neman a masa bayani akan faɗin Allah maɗaukakin sarki, wannan ayar zai shiga cikin wannan, da kuma inna ma amwalukum wa auladukum fitna.
Zai shiga cikin wannan ne ko a'a akwai abin da Allah ta'ala yake nufi daban?
To ni dai gaskiya wannan mas'alan ba zan iya amsa ta haka kai tsaye ba don ban fahimce ta da kyau ba. Abin da nake so mu gane shine haƙƙi, shari'a tana da yadda ta tsara haƙƙin kowa. Dole kuma mu girmama waɗannan masu haƙƙoƙi ɗin. Iyaye suna da haƙƙi, iyali suna da haƙƙi, suna da irin haƙƙinsu. Biyayya ga iyaye wajibi ne, iyaye abin ƙaddamarwa ne akan 'ya'ya. Amma yanda aka yi bayani ga abin da suke so, ga abin da suke so, wani lokaci ba da amsa ɗaya akan irin wannan kuskure ne. Misali, yaro yana son ya karatu a jami'a kaza, sai babanka ya ce ka dawo da shi ƙauye ya yi karatun wani fannin ilimi misali. To kaga nan wajen baya cikin haƙƙin babanka ya ce maka ga yanda karatun yaronka zai kasance, domin zamaninsa ya yi nisa da zamanin yaron. So takrir ɗin masir ɗin yara a wannan suran akwai illa na cutarwa, akwai nau'i na cutarwa. Ina fatan mun fahimta. To ya kamata cikin hikima a fahimtar da iyaye akwai abin da ba su buƙatan shiga cikinsa su ma. Ka gane? Ba irin ma zamanin da muke ci, kai kanka mahaifin ma akwai wasu abubuwa da suka shafi yaro da ya kamata ka ba shi dama. Idan har misali magana aure, za ka ji kwanan nan mun yi wannan magana a wani gari, na manta wani wuri ne, muna magana yanda misali shari'a ta ba ya dama har wajen zaɓen mijin da za ta aura, duk da alwaliyul mujbir da muke ta karatu da sauransu. Amma in ka lura duk inda hadisi yake zai ce albikru tustamar, albikru tustamar, ko har da bikir din ne zai ce tustamar, balle bikirin da ta girma. Kuma ka tuba ma irin bikir a wancan lokacin yan shekarunta, amma duk da haka manzo Allah addini ya girmama ta, ya ce tustamar. Saboda gaskiya wannan mas'alar ba zan iya yanke ta ba, inda a hadithatu ain ne a ce min abu kaza ya faru, to zan iya dan ba da amsa kila. Amma kawai a ce ga abin da iyaye ke so, ga abin da ƴaƴa ke so, ba tare da gane, to zan iya ba da amsan da zai zama kuskure. Allah ya taimake mu. Na'am, akramakallah. Na'am.
Transaction ne mutum yake yi, mutum ya nemi ya karɓi kamfanin wani mutum, sai ya nemi kwangila, da aka bashi kwangila sai ya nemi wani kuma mai kuɗi ya yi funding wannan kwangilan da sharaɗi in an biya shi mai kwangila, shi mai kamfani, kuɗin a account nashi zai shiga, za a bashi misali 5%. Then kai mai kuɗi wanda ka kawo kuɗi, kai kuma za mu raba riba da ni wanda na nemi aiki. Ya halatta yanzu wannan ɗin
A gani na ya halatta. Wannan yana da bambanci da irin wancan ƙardun jarra naf'an da sauransu. Domin shi a shari'a algunmu bil gurmi, idan wanda ya ba da kuɗi ya bayar a matsayin bashi ne, da kuɗin zai ɓace sai an biya shi, to bai halatta ba. Amma in ya bayar a matsayin investment ne, gashi na bayar a je a yi wannan kwangilan, amma la sama Allah ba a fata da wata matsala za ta faru, ba zai ce a biya shi kuɗinsa ba, to ya halatta. Amma inda in matsala za ta faru za a biya shi kuɗinsa, to bai halatta ba, kuma bashi da ruwa. Shi kuma wancan mai kamfani service ya bayar, dan kamfaninsa babu laifi ya ba da hayanta a yi aiki da ita, babu laifi ya ba da wani gudunmuwa cikin abin, saboda haka ya cancanci.
Suka yi haɗin gwiwa da kamfani ko Suka yi haɗin gwiwa da kamfani ko kamfani ya bashi kuɗi ko kuma gwamnati sai ya noma misali.
Suka yi
To amma sai aka mai da kuɗi ko kuma aka faɗi ma a noman. Ya zakkar wannan lamarin yake?
An yi noma sai aka fada a noman, ya zakkan wannan noman? Tambaya mai kyau. Amma ya ce sun haɗin gwiwa da kamfani, kamfani ya ba da waje. Ko? Oh, kamfani ya bashi kuɗi ya je ya noma. Wallahi tambaya mai kyau. Amma ina amsa za a yi ta min rikici. Kawai ka bari ni da kai amsa wannan tambaya. Wallahi tambaya mai kyau ne. Tambaya mai kyau ne. Wato yana da alaka da amsan nan dai da ake ta magana a kai na maganar da ne akan zakka. Wannan typical example ne, amma ba zan amsa ba. Amma typical example ne na wannan maganar zakkan kuɗi da muka yi. Kaga asalin kuɗin ma ba nashi ba ne, na kamfani ne.
To yanzu wannan in ka ce yayi zakka, haba jama'a, haba jama'a, yayi zakkan mene? Ban san ko an fahimta ba. Kuɗin ma da aka yi noman nan fa ba fa nashi ba ne, shi kanshi zakka ya cancanta a bashi, to ya ba da zakkan ne. Ban san ko an fahimci ni ba jama'a. Shi kanshi akan bashi yake. Ita zakka gaba ɗaya tana da alaƙa da nama'a ne, watan ƙaruwan dukiya. Cikin ƙaruwan sai Allah ya ce ka ba da wani abu. To yanzu kuɗin jama'an ma na kamfanin bai fito ba, kuma ka ce ya ba da ushirin abin da ya noma. Haba ustazu, wato muna buƙatan ƙara fahimtar fiƙihun addini. Muna buƙatan addinin nan da kake gani yana da, yanzu yau abin da nake ta tunani akai wannan yaƙin na Iran da Isra'ila, na dawo da mu dai ko da yanda yanzu wasu za su fara, ku sa kunni ku ji, za su fara ƙoƙarin su mai da mu inda aka fito. Sai sun canza suran. Da ana ta murna, al'ummar musulmi duk sun haɗu suna murna da Iran, daular musulunci, ta Allah ya bata nasara a cikin wannan karanta da daular sahayina. Duk da matsalar ba ta musulunci da kafirci ba ne, matsalar ta adalci da zalunci ne. Ina son mu fahimci wannan da kyau da kyau, inda ina da lokaci zan yi bayanin shi da tafsil. Wato matsalan yaƙi ba wai ta kawai muna yaƙan Isra'ila don suna ba musulmai ba, suna Yahudawa. A'a, ina ta yaya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har a cikin gidansa da masu aiki Yahudawa? Ai maganan bata taso ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai koma zuwa ga Allah wa dir'uhu marhunun inda yahudiyyin, dir'uhu kayan yaƙin sa yana wajen ba Yahude? Ai gaba ɗaya ba maganar ba ta wai addinin sa ba ne, maganar ta daular azzalumai da daular adalci. Ko dai wani zai ce maka inna shirka la zulmun azim, haka ne, shirk zalunci ne. Wani zai iya ce maka wa man azlamu man iftara ala Allahi kadhiban aw kadhaba bil haqqi iz ja'a, ko da makamantan wannan. Wa man azlamu mimman mana masajid Allah an yuzkara fi hasmuhu. Haka haka ne, nau'in zalunci ne, amma wannan zalunci ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake hukunci, duk da hana zikirin Allah a masallaci dalili ne na yaƙi. Shi wannan kaga nau'i ne na zalunci, an zalunci mutane, an takura su a cikin addinin su. Ko ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, ko wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marratin. Ko udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Kaga abin ya bayyana karara ko bi annahum zulimu. So yaƙi ne tsakanin zalunci da adalci. An zo an yaƙi daular musulmai wanda take wakiltan adalci. Kuma dai na san in dai ba ya ke cewa ta'assubancin mutum ta riga ta yi tsatsa a zuciyan shi ba, ya san cewan Iran zaluntanta ake yi, kar ta mallaki abin da ake ganin mallakan shi haɗari ne ga su waɗannan azzaluman masu danne al'umma, masu danna almakhuru, da su da mataimakansu, da su da mataimakansu, har daga cikin masu cewa su musulmai ne. Kowa ya sani a bayyane yake, daular Isra'ila ta Yahudawa akwai daulolin da musulmai ne 90 ko 80 ko 99 ko 100 bisa ɗarinsu, amma suke tare da daular American da Yahudawan cikin zaluncin da take yi. Ko ba haka ba? To saboda haka kaga nan magana ce ta zalunci da adalci. Addinin musulunci addini ne mai son a yi adalci. Ina yawan karanta mana ayoyin suratul nisa'i yanda Allah subhanahu wa ta'ala inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah, ko wala takul lil kha'inina khasima. Yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ke umurni da adalci, yake hani da zalunci. Saboda haka matsala ce ta adalci da zalunci, ta zalunci da adalci. To haka ita ma wannan addinin musulunci gaba ɗayan shi adalci ne, gaba ɗayansa hikima ne, gaba ɗayansa rahma ne. Ba yanda za a yi addini ya sa kai karanci kuɗi, kai noma, ka faɗi, ya ce kuma a'a sai ka fitar da zakkan wannan abin bayan ka riga ka faɗi a noma. Ba addini ba zai koyar da wannan ba.
Muna buƙatan fiqhu. Daga cikin abin da muka rasa wannan yana ciki, wato wannan fiqhu din yana cikin abin da aka rasa. Duk da inda kuɗinka ne kai, to wannan daban. Da kuɗinka kai sai ka faɗi, to wannan dole za ka yi zakka. Amma rantan kuɗi kai, rantan gona kai, makamancin wannan, to wannan matsala ce daban, matsala ce daban, suna da bambanci akan kai da kuɗinka. Akramakallah.
Akramakallah.
Wato bismillah, bismillah. Bayan ka sai akan.
Akramakallah.
Na'am.
Zancen bawa idan ya rasu yana da 'ya'ya.
Na'am.
Bawa idan ya rasu a halin da ake ciki, yana so ya fidda kansa cikin ya fidda kansa kan bawansa, kan bautarsa, kuma ya rasu yana da 'ya'ya, yana da abin da yake ciyar da 'ya'yan.
Yana so
To cikin wannan dukiyar za a ɗiba fidda shi ko kuma ya?
A ɗiba yaya?
Cikin wannan dukiyar da ya ba da na fid mukataba, na wannan ɗin, za a fidda wani kaso a ba 'ya'yansa ko kuma
Ina, ai ba nashi ba ne ai, na mai gidansa ne, ai shi yanzu bawa ne, in dai bai gama biya ba. Shi bawa ne, dukiya kuma ya riga ya zama khalisan na wanda ya ba din, in dai bai riga ya gama biya ba. ‘Ya'yansa menene, bayi ne ko ‘yantattu ne? A to su ma mallaka ne ai, me ya kawo magana a ba su mene? Su ma abin mallaka ne na wannan mai su ɗin. Ko? Na.
Salamu alaikum Maulana.
Wa alaikum salam.
Game da hadisin nan na ɗan Umar na mutuwar Abdullahi bin Ubay.
Ban ji ba wallahi.
Hadisin nan na ɗan Umar, mutuwar Abdullahi bin Ubay. Tambaya ne a ciki guda uku ne nake so.
To ai sai ka karanta ma hadisi, kila ban san shi ba, kila ban tuna shi ba. Sai ka karanto hadisin ka ce hadisin kaza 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 kaza. Kila la yahduruni.
Hadisin da Na'am, hadisin da Abdullahi dan Ubay ya mutu, ɗansa ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ni sai yanzu ma na ji wanda ka faɗa.
Na'am.
To.
To tambayar shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah din. Na biyu kuma, shin ɗan Umar da ya riƙe rigan ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine ya riƙe, ko kuma kamar yadda wani bayani na ji cewa Jibril ne?
Wallahi bana jin ka. Dan uwan da ya riƙe rigan?
Sayyidina Umar ya riƙe rigansa lokacin da zai abun nan sallah din. Shine ya riƙe ko kuma Jibrilu? Sanan kuma ya yi sallah din, ya mai sallan? Shine tambayoyin da nake yi guda uku.
To, ban fahimci hikimar wannan tambayar ba, kuma ba na son in shiga cikin wasu rigingimu wanda ba su da amfani. Idan kana da dalilin da ya sa kai tambayan kai tsaye ka ta faɗa min shi. Ma'ana kana ganin cewan Sayyidina Umar ya yi rashin ladabi ne ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A'a, kana ganin cewan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi istighfari gare shi ko yayi sallah gare shi, inna salataka saknul lahum.
Na'am.
Me kake so ka tambaya?
Tambayar shine aka rauka Allah, wato da na dan bibiya sai na ga an ce a Jibrilu ne ya riƙe rigan, ba shi ba.
To ni ban san wannan, ban san cewan Jibrilu ya riƙe riga ba, kuma ba na son ka shiga cikin cewa Sayyidina Umar ya riƙe rigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai riƙe ba. Ni akwai matsalolin da ba na tattauna su. Musamman idan zahirinsu zai iya hami da wani abu mai kama da rashin ladabi.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Ba na tattauna su. Ina imrarin su, ina karanta ina wucewa. Idan da wajen karatu ne na ɗaiɗaiku, kila da zan iya bayani mai faɗi a kai.
Jazakallah.
Amma yanzu muna wani zamani da akwai haɗari karanta wasu nau'o'in hadisai da karanta su kawai haka. Kuma yana cikin dama abin da malamai suka karantar, suka hana karantar da littafan hadisai sai ga wasu nau'o'in hadisai, sai ga wanda suka cancance su. Saboda haka da Allah irin waɗannan controversial abubuwa ɗin kada mu shige su, domin ƙila su haifar wa wani wanda bai da karatu fahimtan kamar rashin ladabi.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Wato abin da nake so mu gane a game da kissan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, rahamar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da jin kansa da tausayinsa da ɗaukan cutan masu cutarwa da muwasatin mutane saboda iyayensu, a kyautata masu saboda a iya ‘ya'yansu, wato kada a cutar da su, la tu'dhul ahya bi sabbil amwat ɗin nan, da yanda duk cutarwa mai cutarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nema masa rahama, yake nema masa gafara wajen Allah subhanahu wa ta'ala saboda faɗin rahmaniyarsa. Waɗannan abubuwan ya kamata mu mai da hankali a kai, ba tafasil ɗin waye ja riga, wal iyazu billah, jan riga menene sauran. Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufa da rahma da jin kai da tausayi. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka wannan.